Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba.
To, Malam Sunusi. Wato Malam Bala, kaga wannan bayanin da kake yi? Ya fi ƙarfin wani bayani da za a yi shi a waya. Magana ce da ya kamata a yi ta gani ga ka in same ka a ina yanzu.
Ina baro gidanka gaba kaɗan daidai gidan wannan shehi, yawa Shehi Salisun Fadima, yawa ina dab da gidansa.
Kaga abin da ya fi, kana jina? Abin da nake nufi yanzu shikenan, tunda yake ga yanzu ma mun tsaya, bari ni to sai bari in dawo. Dan na gaya maka muhimmancin wannan abu, sai in zo mu haɗu inda kake min magana, gara mu haɗu yanzu.
To shikenan, sai ka ƙaraso.
Wato malam, wannan haɗuwa ta da kai a cikinta hakika akwai wani sirri ko kuma akwai wata waraka da Allah ya yi wannan haɗuwa ta da kai. Dan addu'ar da kai yau an nema ake a samu warakar da take damun mu shekara da shekaru. Allah shi ya ba kansa sani, yanzu wannan haɗuwar ta da kai ta zama alheri. Don haka ina kyauta zaton cewa wannan yaron da muke magana da kai na wajen Matawalle shine wannan wanda ya yi wayar Malam Bala, wanda ya yi min waya yake min magana a kansa.
To yanzu an gan shi kenan kake nufi ko?
A'a. Wato a bayanin da shi Bala ya min yanzu, ina kyauta zaton yaron nan shi ne. Don haka wannan abin da kai min, Allah saka da alheri. Ni gara in baka a nan, zan juya, gara in je in haɗu da Malam Bala domin in ga menene ƙarshen wannan lamari. Na gode, Allah saka da alheri.
To amma ni kuma ai na yi maka roƙo kuma ka amsa. To amma me yasa ka manta cikin sauƙi haka?
To roƙon mai malam?
Cewa ni ma ina son na shiga cikin ladan neman Aliyu.
To ai alga ta malam, ana kamar kana cikin wani uzuri, ka soke maka uzurinka domin kuma in mai da kai baya. Amma ai ni ma zan so ka shigo ladan.
Inda ka san wane ne Alhaji Matawalle a wurina, to da akan wannan matsalar zan iya ajiye komai in je masa. Domin ni ji nake kamar shi ne ya haife ni. Yana da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwata. Ina ne yanzu inda zamu je yanzu mu haɗu shi wannan mutum?
To ka san yadda za a yi? To juya mota yanzu sai in saka a hanya. Masha Allah.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
To fa, kamar yadda ka sani mai sauraro, bayyana bidiyon tsiraicin Safara'u ne na cikin kwana 90 ya sa aka kore ta daga cikin shirin kwana 90 ɗin, kamar yadda a yanzu haka ta ƙara aikata wani abu wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta zaginta. Babu shakka mutane da yawa a yanzu haka suna ta zagin Safara'u kwana 90 akan wannan abin da ta yi, domin kuwa yanzu haka ta saki wani bidiyo wai ana cewa ƙwalelanka, inda a yanzu haka Safara'un ta koma waƙa, waƙar ma ba ta hankali ba, ta hauka ta fara yi, kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku bidiyon na Safara'u ku ga yacce take yi, kwata-kwata sam bai dace ba, domin kuwa da ƙatin-ƙatin ɗin samari a cikin studio ɗin da ake waƙar take zaune, kuma ita kaɗai ce mace. Hakan ne yasa mutane da yawa suke cewa Safara'u gaskiya ba ta yin abin da ya dace. Mai sauraro, ka gyara zama domin ganin wannan cikakken bidiyon da za mu saka maka a nan gaba.
Amma kafin nan da Allah mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan kuma mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, tun a cikin azumi Safara'u ta cikin shirin Kwana 90 ta fara sakin wani bidiyo wanda yake nuna alamun cewa ta koma waƙa, domin kuwa za a ga cewa wata waƙa ta wacce ake cewa Ƙwalelanka. Kamar yadda mutane da yawa sun saurari wannan waƙar kuma sun ji aibinta, domin kuwa kalaman da ake faɗa a cikin waƙar sam ba su dace ba, domin kuwa idan ka ji wannan waƙar kai ma za ka ce gaskiya Safara'u ba ta kyauta fa da ta koma waƙa, domin kuwa da waƙar arziki ta koma ma da sai a sa mata albarka, amma waƙar tsiya ta koma, kamar yadda a cikin waƙar tana cewa ma ta bar sana'ar 'yan wahala, ma'ana ta bar sana'ar fim ta koma waƙa. A yanzu haka dai ga bidiyon nata ka kalla, ka ji abubuwan da take faɗa a cikin wannan bidiyon. Kamar yadda ka sani dai mai sauraro, a jiya aka fara watsa labarin cewa wata budurwa ta yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda kowa bai ji daɗin wannan rahoton da ake yaɗawa ba, domin kuwa ba abin alkhairi ba ne ba. Wannan budurwa ta kasance a cikin group ɗinsu na makaranta ta fito ta yi wannan zagin, kamar yadda su kuma 'yan makaranta ba su yi wata wata ba suka ƙona ta, domin kuwa ƙurmus suka ƙona ta, ba su jira wani hukunci da za a yanke mata a makaranta ba ko kuma daga gwamnati. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke ta ƙorafin cewa bai kamata su ɗauki hukunci a hannunsu ba, wasu kuma suna cewa ai ya dace su yi mata haka, domin kuwa wannan hukuncin shi ya fi dacewa da ita, babu wani hukunci da ya dace da ita in ba wannan ba. A yanzu haka mutane da yawa suna goyon bayan kisan gillar da aka yi wa wannan budurwa, domin kuwa an ƙona ta ƙurmus, wasu kuma ba sa goyon baya. Kamar yadda a yanzu haka Naziru Sarkin Waƙa ya ga ba zai jure ba, ya sa ya fito ya yi wani zazzafan martani akan wannan budurwa da ta yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda a yanzu haka dai ga bidiyon nasa ku kalla ku ji abin da yake faɗa a cikin wannan bidiyon, domin kuwa ya yi zazzafan martani akan wannan batun. To mai sauraro, kamar yadda ka ji wannan bayanin daga bakin Naziru Sarkin Waƙa, shi ne wanda ya yi akan wannan ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan wannan budurwa da ta yi. Shi kuma Adam A. Zango wani rubutu ya wallafa a shafinsa na Instagram inda yake nuna alamun cewa bai ji daɗi ba akan wannan batun, kamar yadda ga rubutun da ya wallafa a shafin nasa. To mai sauraro, a yanzu haka dai kamar yadda ka sani mutane da yawa da malamai sun fito suna ta ƙorafi akan wannan batun. Wasu malaman suna cewa bai kamata a yanke mata hukunci ba, domin kuwa da aka yanke mata hukunci a hannu, nan gaba ma wasu ma hukunci za su ringa yankewa a hannu, amma idan an jira an yanke mata hukunci kaga babu komai. Wasu kuma suna cewa ƙara da aka yanke mata wannan hukuncin, domin kuwa ka san cewa sarkin musulmai ma ya ce bai kamata a yanke mata hukunci a hannu ba. A yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu dai akan wannan batun, domin kuwa wasu suna cewa ƙara da aka yanke mata hukunci akan abin da ta aikata, wasu kuma suna cewa bai kamata a yanke mata hukunci ba. To a yanzu haka dai kai mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo muku? Kai kana goyon bayan kisan gillar da aka yi mata ko kuma baka goyon baya? Domin kuwa a yanzu haka mutane da yawa ba sa goyon baya. To mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan kuma mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Kamar yadda ka sani dai mai sauraro, wasu suna cewa idan ana ɗaukan mataki a hannu, to nan da nan da mutum yana da maƙiyi sai ya je ya ce wa mutane ya ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a zo a kashe shi. Hakan ne ya sa wasu daga cikin malamai suke cewa bai kamata a ringa ɗaukan hukunci a hannu ba.
Domin kuwa malamai da yawa sun fito sun yi magana akan wannan kisan gillar da aka yi wa wannan wacce ta yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗin, domin kuwa mutane da yawa a yanzu haka sai maganganu suke yi. Babu shakka mutane da yawa suna goyon bayan kisan gillar da aka yi wannan baiwar Allah wacce ta yi ɓatanci, wasu kuma suna ganin cewa ba a kyauta mata ba, domin kuwa bai kamata a kashe ta ba. Mutane da yawa a yanzu haka sun fusata akan masu cewa bai kamata a kashe ta ba, domin kuwa su sun san cewa duk wanda ya ɓatanci ga Annabi babu wani hukunci da ya dace da shi ballanta ba face a kashe shi. To mai sauraro, a yanzu haka na san ka kalli wannan bidiyon, kuma na san cewa za ka iya tantance mana shin cewa wannan bidiyon da Aisha Najamu Izzar So ta ya dace ko kuma bai dace ba a shafin TikTok, domin kuwa ka san cewa mutane da yawa suna fitowa suna fitsarancinsu a shafin TikTok. Wannan dai social media ta TikTok ta yi matuƙar lalata 'ya'yan mutane, domin kuwa za a ga abubuwan da bai kamata a yi ba ana yi, sakamakon kuma cewa akwai wasu social media waɗanda ba su kai wannan iskanci ba, domin kuwa kafin shigowarta ka san cewa ba a irin wannan tallallukan, ko kuma mu ce ba a irin wannan bidiyoyin da ake yi a TikTok, sai dai ka ga mutum Instagram yake yi, kuma ba a irin wannan haukar da ake yi a Instagram. Shigowar wannan TikTok ɗin ta yi matuƙar lalata wa mata tarbiyya, musamman ma idan aka ce mata, don ba za a sako maza ba, duk da su mata lalata musu tarbiyya, amma mata ta fi lalata musu tarbiyya. To mai sauraro, a yanzu haka kai me za ka iya cewa a dangane da wannan bidiyon da muka kawo muku na Aisha Najamu Izzar So? Kai kana ganin cewa ta kyauta da ta yi wannan bidiyon ko kuma bata kyauta ba? To mai sauraro, muna jiran amsar ka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan kuma mai sauraro, kada ka manta muna ƙara tuna maka da ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Kamar yadda ka sani dai mai sauraro, wata ɗaliba ta fito ta zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin group ɗinsu na makaranta, kamar yadda aka yi ta saka voice ɗin kowa yana ji, kamar yadda a yanzu haka dai ga voice ɗin ka ji abin da ta faɗa, domin kuwa dan an turo wani abu wanda ya danganci musulunci ta fara ɗura ashar dan an turo, har ta kai ta kawo ta zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan abin da bai kai ya kawo ba. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga dai voice ɗin nata ku ji yacce ta zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗin. Kalli cikakken bidiyon yacce aka ƙona wannan baiwar Allah wacce ta zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun goyi bayan yacce aka ƙona gawarta, kamar yadda mutane da yawa kuma ba su goyi bayan ta ba. Babu shakka a yanzu haka mutane da yawa sun yi maganganu akan ƙona gawar wannan baiwar Allah, domin kuwa mutane da yawa suna cewa ƙara da aka ƙona gawarta shegiya, domin kuwa ba ta da wata amfani a duniya. Wasu kuma suna cewa tana da amfani, domin kuwa da an rabu da ita an yanke mata hukunci kawai. A yanzun ma mutane da yawa suna cewa ai hukunci aka yanke mata, ba wani abun aka yanke mata ba. A yanzu haka mai sauraro, bara mu saka muku cikakken wannan bidiyon ku kalla, ku ga yacce aka ƙona gawar tata, domin kuwa mutane da yawa sun yi farin ciki da ƙona gawar tata. To mai sauraro, sai ka gyara zama domin ganin wannan cikakken bidiyon da za mu saka maka a yanzu. Amma kafin nan da Allah muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan kuma mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Mai sauraro, kamar yadda ka sani dai, wannan baiwar Allah ta fito ta zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wani group na makaranta, kamar yadda an turo wani abu na musulunci inda take magana akan cewa bai kamata a ringa turo abun musulunci ba, har bakin ta ya suɓuta ta zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yanzu haka mutane da yawa suna ta ƙorafi akan ƙona ta ɗin da aka yi, kamar yadda dai a yanzu haka za mu saka muku wannan cikakken bidiyon ku kalla yacce aka ƙona wannan baiwar Allah da kuma mutanen da suka fito suka yi ƙorafi akan ƙona ta ɗin da aka yi. To mai sauraro, ga bidiyon ƙona ta ɗin dai ka kalla.